Da wasa da wasa dai, maganar zanga-zanga ta mutu a Najeriya.
Yanzu ta tabbata dai an fasa zanga-zanga a cikin arewacin Najeriya kamar yadda muke jin labari.
Zanga-zanga babu gudu babu ja da baya.
Duk wanda ya ƙara alaƙanta ni da halin da Abu Salma ya sa kansa, na rantse da Allah sai mun samu matsala da shi.
Saboda haka tunda mutanen nan an gaya musu Allah, an gaya musu manzon Allah, sun ki gyarawa, kawai wasa suke da hankalin 'yan Najeriya. Da haka ba mu da suka a fitowa zanga-zanga. Ni kaina
Zanga-zanga da ake cewa za a ai wasa talaka suka kawo. Ai tuntuni ya kamata su yi. Sai yanzu da suka fara siyan shinkafa da suke siya ₦400 ta koma 5,700. Taliyar ₦60 ta koma ₦950. Wai talaka zai ce yanzu ya fara ji.
Tafiyan zanga-zangan da kowa ya sani da muka ta yi tun kwanakin baya, ga lilin da za mu dakatar.
Na nace da Allah babu wani shugaba wallahi wanda ɗaya mace da duka ta haifa wanda muka ji tsoro huɗu mu gaskiya. Mun yi so in mun haɗa gaskiya ka a bari mu koma gida a kashe mu. Ba Abuja ba, a kai mu lahira, lahira ta yi Abuja sauƙin zuwa ba. Abuja sai an kashe kuɗi ko a kai mu lahira ta yi sauƙin zuwa.
Maganar zanga-zanga dai tana nema ta bi shanun sarki, ko kuma a ce tana nema ta bi ruwa. Ma'ana dai ana gab da soke maganar zanga-zangar, za a ma fasa ta kwata-kwata. Abubuwa da dama sun faru waɗanda suka sa ko kuma suka janyo ba za a yi zanga-zangar ba, daga ciki har da malamai da suka rage wa maganar karsashi, wato suka rage mata ƙarfi, suka rage mata kwarjini, a sakamakon yadda suka fito suna sukar maganar zanga-zangar, suna kuma kiran mabiyansu kar wanda ya fito. Wannan ya ba da gagarumar gudunmuwa wajen fasa wannan zanga-zangar, domin malamai na da tarin mabiya daban-daban a duk faɗin Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, wanda tun da dai har sun hana zanga-zangar, to dole fa wasu da dama ba za su fito ba, domin malamai suna da tarin masu yi musu biyayya akan dukkan abin da suka faɗa. Duk da dai wasu malaman sun goyi bayan zanga-zangar, amma dai waɗanda suka hana sun fi yawa. To yanzu dai an ƙara gano wata gundumemiyar hujjar wadda za ta hana zanga-zanga a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Domin kuwa ana zargin cewa 'yan ta'adda da suka addabi kowa a arewacin Najeriya kuma suka hana zaman lafiya, za su shiga cikin zanga-zangar su saje da 'yan zanga-zangar, inda ake fargabar cewa idan kuma hakan ta faru, to 'yan bindigar za su iya buɗewa jami'an tsaro wuta. Su ma kuwa jami'an tsaro idan suka ga haka me za su yi in ba su buɗe wuta ba? Wanda tabbas in haka ta faru za a kashe rayuka sosai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wani abu kuma da aka ƙara ganowa shine 'yan kudancin Najeriya su ne suka fara maganar wannan zanga-zanga, amma kuma yanzu maganar zanga-zangar ta yi sanyi a kudu. Yanzu 'yan arewa ne suka ɗauka kuma su ne suka fi yayata ta. Amma 'yan kudu yawancinsu sun yi shiru akan maganar zanga-zangar, wanda hakan ya nuna cewa yawancinsu ba lallai su fito zanga-zangar ba, kawai so suke 'yan arewa su fita zanga-zangar, duk ma abin da zai faru da su ya faru da su. Yanzu ma dai abin da ya fi damun yawancin 'yan arewacin Najeriya shine batun kamun da aka yi wa Abu Salma, wanda a yanzu haka yana can a kulle a kurkuku na Kurmawa da ke jihar Kano. Kuma ana zargin an kama shi ne a sakamakon maganar da ya yi akan zanga-zanga. Bayan kuma Abu Salma, yanzu an ƙara kama wani matashin, wanda shi kuma ya buga riguna ne na zanga-zangar, wato waɗanda za a sa a gurin zanga-zangar. Bayan kuma kamun da aka yi wa Abu Salma shi da wannan matashi wanda ya buga riguna na zanga-zangar, waɗanda su a Kano suke, bayan su kuma an kama wasu matasan su kuma a jihar Borno, duk dai akan maganar zanga-zangar.
Wannan saƙona ne zuwa ga shugabanninmu, kama jama'a da kuke yi ba shi ba ne zai kawo maslaha. Ya kamata a yi tunanin ta ya za a daƙile wannan matsalar da take ƙoƙarin tasowa. Na ji labari an kama wani bawan Allah daga Bama Local Government, wai 'yan boys 'yan kato da gwara suka kama shi suka danka shi a hannun hukuma. Amma dai har zuwa yanzu ba mu samu tabbacin cewa a ina aka kai shi ba. Dan ɗazu na kira a headquarter na polisa na tambaya ina aka kai wannan bawan Allah, su ma sun tabbatar da cewa ba a kawo wurinsu ba. Sannan abu na biyu, zuwa DSS office ma suka ce su ma babu wanda ya kawo musu wannan bawan Allah. So a shawarce ya kamata a ce gwamnatin jihar Borno, a baya ma an taɓa fitowa an kama Garba Mai Duwa, wanda al'umma sun fito suna cewa gwamna ne ya sa aka kama shi. Kuma muna da tabbacin cewa kame-kamen da ake a cikin jihar Borno, gwamnatin jihar Borno bata san da shi ba. Kuma wannan abin zai iya shafan mutuncin gwamna, zai iya shafan mutuncin jihar Borno. Saboda a kawai dan mutum ya fito ya faɗa ra'ayinsa kawai a fito a kama sa, a fito a kama sa, wannan ba shi ba ne maslaha. Waɗanda ya kamata a kama su suna can a cikin daji, waɗanda ya kamata a kama su su suke tsare bakin titi, suke kashe mutane, suke karɓan abun hannun mutane, su ya kamata a kama.
Wannan da wannan nake mika sakona zuwa ga gwamnatin jihar Borno. Mai girma gwamna, in baka sani ma, ya kamata a ce ka sani ana yin abubuwan da ba su dace ba a cikin jihar Borno, wanda watakila baka san da su ba. Ana kama mutane da sunan cewa hukuma ta kama su. Sannan jama'a su fito cikin social media suna cewa gwamnatin jihar Borno ba ta ma 'yan Borno adalci. Ya kamata a ce gwamnatin jihar Borno ta dakile wannan matsalan tun da wuri.
Wannan da kuke ganin shi shine Abu Salma. Wannan kuma yaron shine wanda ya fitar da wani video inda yake buga rigunan da za a yi protest da su. Abu Salma da kowa ya sani shine wanda yake advocating akan zanga-zanga a arewa, kuma shine wanda ya ce mutane su cizgo malamai daga sama idan har suka ce kada a yi zanga-zanga. Now this is so disturbing, and dalilin da yasa na faɗa haka shine ban sani ba ko su jami'an tsaro da suke ɗaukan su ko kuma maybe waɗanda suka sa a ɗauke su ba su zauna sun kalla wannan abun ta wannan fuskan nawa da zan faɗa ba yanzu. Nan duk inda aka yi posting hotunan mutanen nan, idan ka karanta comment section ɗin, zaka ga anger, anger shine kawai. Kuma wannan shine zai sa mutane su tsani system ɗin, su tsani gwamnatin, sannan kuma su yi instigating anger a cikin zuciyarsu. Wanda baya ma son ya fito ma zanga-zanga, sai wannan abin ya tunzura shi ya fito, saboda is very annoying. Mutane suna jin haushi, suna jin fushi a cikin zuciyarsu.
Sai dai amma a gefe guda har yanzu akwai masu ra'ayin zanga-zangar, duk da dai ana ganin cewa ba kowa ne wanda yake maganar zanga-zangar idan an zo fita kuma za a fita da shi ba. Ma'ana, akwai mutane da dama da suke ta magana akan zanga-zangar, amma kuma idan ranar zanga-zangar ta zo ba za a ga ƙeyarsu ba, wato ba za su fita ba.
Akan batun zanga-zanga, zanga-zanga babu gudu babu ja da baya. Ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata ranar 1 ga watan Agus mu yi zanga-zanga mu karɓa kanmu 'yanci. Babu kada a razana ku, a tsorata ku, a yaudare ku, a ce wai zanga-zanga ba shi da kyau. Ƙasar mu ta yadda, dokar ƙasar mu ta yadda da a fito a yi zanga-zanga. Saboda ba sa jin yaren da muke yi, da yaren zanga-zanga suka fi ji. Don haka kada a yaudare ku da kuɗin da ba zai riƙe muku ƙarshen rayuwarku ba. Gobanku ake ji. Mu ma a yanzu muna cikin ha'ula'i, ina goban 'ya'yanmu, ina jibin jikokinmu? Don haka kada a yaudare ka da kuɗin da ba zai riƙe ka ba ka cinye. Yau idan miliyan 500 aka baka, wallahi za ka cinye shi baka san ka cinye shi ba, saboda abin da kake siya 1,000 yau kana siyan shi 30,000, 20,000. Tsabar masifa, wai barkwano, barkwano, kwanan barkwano wai 5,500. Wannan wani, wa iyazu billah, wani irin masifa ne. Mu fito mu nuna jajircewar mu, mu nuna mu 'yan ƙasa ne, mu karɓi haƙƙinmu. Haƙƙinmu ne, mu muka zaɓe su muka kai su gurin, kuma mu ne wanda ba sa ganin darajar mu, mu suke kashewa. A fito a ba mu tsaro a ƙasar mu, a sauƙaƙa mana tsadar rayuwa, a ba mu ilimi. Sannan inda wanda suka fi fitowa su ne Fulani, in su ne na gaba, saboda su ne aka takure su, aka takura rayuwarsu, ana kashe su basu ji ba basu gani ba, ana kora shanayensu, a kashe musu dukiya, basu ji ba basu gani ba. Wai yanzu a yaudare ku da cewa wai wasu ne, aikin wasu za ku yi, wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. Kada a gan mu a jeji, muna da hankali, muna da ilimi. Fulani da duk wasu yare, ku fito in dai ku 'yan ƙasa ne, ku fito mu nuna jajircewar mu, mu karɓa wa kanmu 'yanci. Abun fa ba ƙasa yake ba, sama yake ƙara yi, sama yake ƙara yi. Ba wai mu daga abu ya faru mun zo mun yi caca a social media, kwana 2 shiru.